Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali. Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Assalamu alaikum. Ni ake kira Gamba Ɗan Barno. Allah abin nufi da buƙata shi ya mana baiwar wannan magani na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jiki. Allah sakawa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi. Wanda silarsa ne ta sa har muka gaji wannan magani ta ɓangarensa. In dai mai larurar yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jikinsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. A har kullum wasu sukan yanke ƙauna daga wannan magani na HIV, silar dalilin da ta sa an je nan an karɓa, an je nan an karɓa, ba su ga biyan buƙata ba. Wannan cibiya ta mu ta Al-Mubarak ita kaɗai NAFDAC ta sahalewa tallata wannan magani na HIV. Kuma dalili guda biyar da mai larurar HIV zai gane in har yana amfani da maganin HIV ko kuma ya karɓa, zai ga waɗannan alamomi guda biyar suna bayyana a tare da shi tun daga ranar da ya karɓi wannan magani na larurar HIV. Cutar sikila cuta ce wacce take addabar yara ƙanana, kai har ma da manyansu. Yaro wanda aka haifa da sikila, wanda ya same ta sama taka ko kuma wanda aka haife shi da ita, manya da mata har ma yaransu. Yaro ƙarami wanda aka haife shi tun daga ranar farko zuwa shekara 2 zuwa shekara 3 har ma zuwa sama. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, cutar sikila ta fita cikin yardar Allah. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila kuma ya ɗau shekaru masu yawa da wannan larura ta sikila a jikinsa. Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka bashi, maganin yana ƙone cutar sikila daga jikinsa. Muna ba da shi ne akan ₦5,000 kacal. Ma'aurata waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke gudun haifar yaro mai larura, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su, maganin yana zama tazara da garkuwa a tare da su, ko yara nawa za su haifa, Allah cikin ikonsa baya barin cutar sikila ta tasiri a tare da su. Waɗanda Allah ya warkar da su kuma suka samu sauƙi ta hanyar mu ta ɓangaren cutar HIV kuma suke kokwanto na komawa wani guri su ɗau wannan larura ta HIV, wannan kalar maganin muke ba su. Ƙarfin maganin zai ratsa gangan jikinsu da jininsu ya kasance musu garkuwa a tare da su. Rigakafin HIV abu ne mai sauƙi wanda tuntunin mu Allah ya sanar da mu shi. A cikin waɗannan magunguna da muka ambata, idan buƙatar hakan ta taso,
Ko kuma masu neman mu, idan buƙatar hakan ta taso, sai ku nemi lambar wayar mu kamar haka.
Jaɓaɗu magani ɗo'on Allah lami da hinde idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna birnin Maiduguri, muna a Kwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi.
Daidai roundabout na transformer.
Mazauna jihar Adamawa, wato birnin Yola, muna a garin Gorore, muna aiki duk ranar Litinin da Talata na kowane sati. Mazauna jihar Lagos, muna nan a unguwar Alaba, muna aiki kullum cikin yardar Allah. Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Na'am.
Ni fa gaskiya ya kamata fa akwai lauje fa a cikin naɗi.
Kamar yaya kenan?
Yawwa. Maganar Alhaji Shasha.
Na'am.
Ni fa abun nan na mai gari ya dame ni.
Na'am.
Kullum zai je wajen Alhaji Bushasha.
Na'am.
Ya bashi kuɗi, ya bashi kaya. Ba abin da baya masa, ya ce kuma ga na jama'arka.
Eh.
To in nashi ne ya riƙe, amma namu ya ba, kullum sai ya zo ya ce ai abin bai taka kaɗa ya karya ba, ya ninke mu a baibai. Ni fa ban yadda ba.
To, abin da nake so in gaya maka, kullum kukan babu ike mana, amma in ya samo ya kawo ya bamu, alhamdulillah. In ya samo ya dawo ya hana mu, a cikin godiya Allah mu ci gaba da godiya Allah. Ba ruwan mu, mu ma Allah ya bamu namu. Allah ya kawo hanyar da za mu samu namu can su karata.
Kuma shi wannan magana da na manta ka tuna.
To.
To daman dan ita muka tsaya.
Yawwa.
Yaya kake gani, mu je wajen Alhaji Bushasha ne mu kai kukan mu ko kuma yaya?
Idan muka haka mun zubar da girman rawani, mun zubar da kimar rawani da mutuncinsa. Shi mai gari da ike zuwa ya ci gaba da zuwa, mu dai ba ruwanmu. In ya kawo ya bamu, alhamdulillah. In bai bamu ba, dama a cikin godiya Allah muke.
An gama.
Wannan abin zamu Kar mu zubar da mutuncin Yau, to yayi daidai.
An gama. Kuma dama ai shi isa na kira. Kar mu abin kai
mu kashe mu rufe dakan daka shi daka tankadan bakin gado.
To kuma Wannan magana na bi shawara ka ta yarinya nan.
ba wanda ya san wannan.
Ayi biki ni ma rana hada he.
Yawwa.
Ba da gudunmawa ta. Eh, amma dan Allah wannan magana da gani sai kai.
Ba me ji.
Ta fito.
Sirri ai daɗi gare shi.
Wallahi sai ka ji yara suna gada. A ce ba ta so na. Eh, ana rawa, ana kiɗa, ana habaici. Rana ko da an yi masifa in na turo dogarai.
Sarkin fada an ji kunya.
Barin yaron na mai sana'a ya ji labari. Shi ne tana gada.
Terere.
Eh, terere.
Terere.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Salamu alaikum. Ha? To uwar gida, ko mai biredin nan ya zungura min ke ni. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Me gida, na rufe idona. Ban ga kyau makanta ba. Na gaji da gafararsa, ban ga ƙaho ba.
Kamar yaya?
Ka manta da alkawalin da kai mu?
Na me?
Kai mu alkawali akan cewa idan muka yi aure, zaka nema mun aiki. Da masters ɗina. Na yi karatuna, amma na ga karatuna yana neman ya zube a banza. Wannan alkawalin da kai mun yana neman ya tafi a banza. Me amfani alkawalin da kai mun da kace akan cewa idan ka aure ni?
Uwar gida, wannan ita ce matsalar da yasa kike taratsi kika canja mani fuska ina matsayin mai gidanki.
Ba dole ba.
Shine kike ƙoƙarin ki jefa ni a cikin tashin hankali. Uwar gida, to barin gaya miki wani abu da baki sani ba. Dukkanin mutanen da ya ɗauko don ya tallafa wa al'umma, dukkanin mutanen da ya ɗauko don su tallafa wa al'umma, su taimaki jihohinsu, su taimaki ƙasa Najeriya baki ɗaya, ya ba su dama ne don ya yarda da su. Amma an wayi gari an samu wasu mutane daga cikin mutanen da suke shugabantar mu masu son zuciya, masu yaudara, maƙaryata, maciya amana, maciya amanar Allah. A daidai wannan lokacin nake so in sanar da ke ki fahimta, ya naɗa mutanen da za su iya ɗaukar ma'aikata masu neman aiki don su dogara ga kansu, gudun faɗawa halaka ko sace-sace ko rigimar ta da ƙayar baya. Amma tun da har aka yi haka, ki ɗauko jakarki, ni ma zan ɗauko jakata. Za mu nufi birnin tarayya, za mu je hukumar da take da alhakin samawa matasa aiki ko sana'a, ko dai idan mun je gurin su su kwatanto mana mu dawo jihar mu, su gaya mana inda za mu je a sama mana aiki ko su ba mu aiki a can. Idan babu ko ɗaya, ki je ki ɗauko jakarki, don farin cikin ki nake so tare da farin cikin jihata da ƙasata Najeriya.
Hawa mai gida. Yanzu na ji magana. Ya za a yi da masters ina ka zo ka ajiye ni a cikin gida, karatu ne mai zube? Ai wallahi yanzu da kai magana na ji daɗi a cikin zuciya. Bari na shiga daga ciki in ɗauko jakar sai mu tafi.
Wannan kenan.
A'a, ya na garawa kake?
Ai dole in yi rawa, rawa ce rawar bigalo, saboda sai da Alƙura ta gaya miki. Kai, haba uwar gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dalla tambaya nake.
To Allah ya sa na Kai baka san inda kake ba?
Dalla nan ina ne? Eh, na zo da.
Daga ina?
Na zo daga can mana.
To ai mu nan unguwar gaskiya muna da tsari. Duk bako in ya zo nan sai ya je gurin mai unguwa. Saboda sakamakon nan unguwar kowa ya san kowa. In muka ga baƙuwar fuska sai mutum ya je gurin mai unguwa. Saboda muna da community na police.
Sun dabu. Ba barawo ba ni zan je ba zan je waje sai da.
Saboda haka je gurin mai unguwa. Ni kaga tafiya ta babu ruwana.
Bari in gaya muku. Wallahi ba mutunci zuwa maka da kare. Duk mutumin da muka zo kuka ba mu lambar waya ta ƙarya, wallahi sai mutum ya gani. Kun ga abin da ne. Wasa da jini nake. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, ko kuka haɗa baki da hukuma a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu. Saboda haka ke mun gaya miki kina mana magana cewa marainiya ce ke. Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da magana wani tausayi a nan gidan. Mutum ko motsin gada ne shi ba za mu saurara masa ba. Magana ce ake yi ta kuɗi. Kuna ganin irin wahalar da muke sha, mu tura yaran mu su shiga daji, mu tura yaran mu su je su kwanta a daji, mu tura yaran mu su je suna shan wahala, mu zo mu kawo ku a ce mana ba kuɗi. Wallahi mutum ransa sai ya ɓaci. Ke waye kike magana cewa a ina kike? Eh? Ki mana magana a ina kike?
Ba ni da uba.
Ke ne?
Mareniya.
Kin san wahainiya? Karewar maraici ba sauƙi. Kan matsin gada ne ni ba saurara. Ke me sunanki?
Hawa.
Ke barin gaya miki ba sauƙi. Ba sauƙi. Ke me sunanki?
Hajara.
Me sana'arsa?
Kwamishina ne.
Kai, wallahi, wallahi, you are meant to maintain peace and order at this down idan baka da kuɗi. Can you make a sentence? And another this. Me sunanka?
Sunana Ilyasu.
Me sana'a babanka?
Ɗan kasuwa ne.
Kana ji ko?
Ina jin su oga.
Ka je ku shiga ɗaki da kai da shi.
An gama oga.
I baka lambar babansa ko wani nasa. Kai ka san muryar uba, ka san muryar rainin wayo, kai ka sani ko?
Gaskiya ne oga.
Kana ji na?
Gaskiya ne oga.
Kuma kan ku yadda a ce za a kawo kuɗi. Sai ka canja waya, ka canja lamba, ka canja eka, dole sai kuna amfani da shi. Kai mai sana'a babanka?
Babana babban producer ne.
Akwai kuɗi a hannunsa?
Akwai uwar kuɗi.
Idan muka je ba kuɗi za mu yanka ka.
Haka ma ba ta faru ba, akwai uwar kuɗi.
Akwai kuɗi?
Akwai kuɗi.
Kai, ɗan ɗinya, kake kowa?
Hello. Eh.
Ka taɓa ganin gawa?
A'a.
Kana so ka kwana da lafiya?
Eh.
To magana ake ta kuɗi, za a samu kuɗi?
Gaskiya ba za a samu ba.
Kai, ba kuɗi?
Ba kuɗi ya gama.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta jana, iya ta jana, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abinda na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance.
Daga Allah ne.
A a a Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah ga wata malam.
Dan Maradi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za kai balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka je gani alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Iko Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maradi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da naga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
Hands up, my friend. I say hands up.
Yalla bai. Haya na bayar. Haya na bayar. Yalla bai, menai? Kai masa bayani, haya na baka.
Shut up, my
Kai masa bayani, haya na baka daga haya. Daga haya. Kai masa bayani mana. Ni za a yi wa sharri? Ni za a yi wa sharrin kidnapper? Ni za a yi wa sharri? Yalla bai. Wannan haulaka yana kuna suhura fa amal rabbika an takuna ila bakan min yawma mautika ra'ikan masarura. Mu sharri za a yi mu.
Azabu!
La ilaha illallah. Yalla bai, mene? Amin ya Allah. Amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna. Wallahi makiya ne. Makiya ne. Ni ba dan kidnapper ba ne ni. Sharrin makiya ne. Ni ba na kidnapping. Dan mota ne ni, dan bidin ne ni. Bidin nake yi. Ranka ya daɗe, bidin nake yi. Stop. Ni dan bidin ne.
Nake yi dan bidin ne ni fa. Ni ba dan kidnapping bane. Ni ba dan kidnapping bane, dan bidin ne ni. Dan mota ne ni, bidin nake yi. A tambayi Abdullahi Fage, a tambayi Abdullahi Fage. Ya kamata ku yi bincike, ranka ya daɗe. Dan bidin ne ni, dan mota ne ni. A je Abdullahi Bayero, a je a tambayi Fage. A je a tambayi Abdullahi Fage, a tambayi Abba Designer, a tambayi Malam Bala. Kowa ya riga ya san dan mota ne ni.
Shut up, man.
Eh?
Ƙarya yake, munafiki. Ƙarya.
Musa ta rauni, a je a tambayi Abdullahi Fage, wallahi a tambayi su Abba Designer, bidin nake yi. A tambayi Abba Designer, ni dan bidin ne.
Kana ji na da kyau?
Ina jin Allah.
Allah, Allah ji kan mai zabi.
Amin.
Allah ji kan mai zabi.
Amin.
Yana kan gado. Gado irin wanda ake fito da shi.
Eh.
Ka san gado mu muke yi. A sa
gora nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya.
Yawwa.
Eh, kamar da ake da.
Aka loda kaya.
Na'am.
Aka ce kowa kuma ya zauna inda yake.
Na'am.
Kada wani guri ya rinjaye kowa. Shikenan kawai, to yaron na ja'iri dan gidan hari. Ya zo da kaji guda uku.
Eh.
Aka ɗaura kaji daga gefe. Ana fara sai kaji suka ga ruwa ya fum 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 da an kwana da ruwa.
Na gode.
Malam, da kaji da suka sai miƙe, sai kaji na ya je da gudu wani ya ɗau kaji. Aya sai dimla.
Kaga garin bin kaza ya kamo ya rasa rayuwarsa, ya halaka.
Bare kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, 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 kai,
Nan fa da kai, saurara, saurara.
Har ranka daɗe. Shiru.
An rushe masallaci ko ba a rushe ba?
An rushe masallaci, muna jira Alhaji ya dawo Bushasha ya mana na zamani.
Alhaji Bushasha, 'yan sanda sun zo.
Na'am.
Hannu da kafa sarka suka sa masa suka tafi da shi. Yanzu yanzun nan.
Bushasha namu.
Shasha dai naka dai, ranka daɗe.
Haka kawai me musu?
Dan kidnapping ne. Dan kidnapping ne.
Alhaji Bushasha dan kidnapping ne?
Dan kidnapping ne.
Kidnapping? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.